محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, alhamdulillah, yau 13 ga watan al-Muharram, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 19 ga watan 7, shekara 2024, shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba cikin irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab ne na Imam Malik bin Anas, an gina shi ne a koyi daga da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa a cikin risala, ya ce: wa fi ittiba'i salaf salih an-najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatuhu. Wato koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma wurinsu ne ake koyi da abubuwan da yake ana ta'awilin shi na littafin Allah da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma abubuwan da suka yi istinbadi na ijtihadin su. Ibn Salah yana cewa: kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a a ciki. Mun san ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi game da bid'a, ya ce: wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, wa kullu bid'atin dalala, kuma duka wata bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda kuma babu bid'a a ciki, gashi ga wannan mazhab ta Imam Malik. Allah ya ba mu ikon riko da wannan mazhab din. To, har yanzu dai muna magana game da auretakayya, muna maganan mun isa aka ce wa milkuhu aw li waladihi wa fusikh. Mutum an haramta mishi ya auri baiwashi da ya mallaka. Wa milkuhu, mutum bai auren baiwashi. Mutum na da baiwa, baiwashi ce kuma yana takinta, amma kawai sai ya ce zai aure ta akan tana nan kuma ƙarƙashin milkin shi, wannan haramun ne, an haramta. Sai dai yana so ya ‘yanta ta ya aure ta, amma tana nan baiwa. Wato igiyar taki da igiyar aure da kuma mallaka ba sa yiwa ya haɗu a mace ɗaya. Auli waladihi, wannan baiwar nan ko da baiwar yaron shi ne, ba tashi ba, yaron shi yana da baiwa, sai uba ya ce ina so in auri baiwar yaron shi, to wannan haramun. Na ɗaya, in ta haifi ɗa, kun ga walad lissayidihi, saboda kan haramta ta aure shi. Wa fusikh, in an yi irin wannan auren kuma nan take ake warware shi. Wa in tara'a bila talaq, ko da mallakan ya zo ne bayan auren, mutum yana tare da mata da aure, sai kuma ya mallake ta da ko da gado ko da wani abu, da ba tashi bace, amma sai mallake ta da gado misali, to wannan auren za a raba shi. Auren ne ya fara zuwa kafin mallaka, ko inda ya zo to shi ma za a yi bila talaqin, amma wannan rabuwa bila talaq, ba ini ne, ba tare da saki ba. Nan gaba in an warware, ko ta samu yanci ko an yanta ta, in suna so za su iya haɗuwa da igiya uku. Kamar atin fi zawjiha, hukuncin daidai ne a ce mace, wato mace ta mallaki mijinta, shi ma haramta, dole a raba auren. Mace ce hurra, ga mijinta bawa, wannan bawan wani ne, kun san yanayi yana kai ga haka.
Bawa ya auri mace hurra yana kai ga haka. To in ta mallake shi, to auren dole a raba shi. Walau bi dafi malin liyutqa anha, ko da matan nan ta ba da kuɗi ne zuwa ga sayyidin wannan bawanta mijinta, wato mace ce tana da miji, mijin bawan wani, sayyidin nan sai ta ɗauko kuɗi ta bashi, ta ce ina so ka ‘yanta min wannan mijina, tunda kuɗin nan da gare ta ne, in sayyidin ya ‘yanta mijinta, to ta haramta a gare shi, saboda sai ta mallake shi kafin ‘yantawan. In ya ba da kuɗi a ‘yanta mata, sai ta mallake shi ɗan lokacin nan kafin ya zama ɗa. Abun nan mallaka da aure sun haɗu, saboda haka aure ya ɓaci. La in rada sayyidun shira'an man lam ya'zan laha, amma in sayyidin ya ce a'a ban yadda ba, ba zan sayar da shi ba, kuma bai ba da izini ba, to wannan tana nan matar shi. Aw qasada bil bai'i al fasakh, ko ku ita matar da sayyidin suka haɗu suka ce bari kai sayyid ka sayar mu, an yi tsallake? In radda sayyidin, in shi sayyid ba an ce ta ba shi kuɗi ba da tana so ta saye shi, sai lam ya'zan laha, tana so ta ba da kuɗi tana so saye, amma an sayar mishi, aku an sayar mata da miji ba tare da izinin sayyidi ba, domin dole sai sayyidi ya ba da izini kafin wannan auren, wannan cinikin ya zama ya kullu. Don bai ba da izini ba tana nan matar shi, ko da yake an yi wannan cinikin. To au qasada bil bai', to in ita wannan matar da wannan sayyidin mijinta suka hada baki cewa bari su yi a sayar da shi, ta sayar shi mijin ya sayar mata, domin me? Suna niyan alfasakh, domin sun san cewa in an sayar mata shi ta mallake shi, aure ya ɓaci. In haɗa baki suka yi da niyan haka don a ɓata aure, to tana nan matar shi ka hibatiha li abdin, lil abd. Hukuncin shi ɗaya ne, kamar a bata kyautan bawa wanda yake tana auren shi, liyanzi'aha, domin sayyidin ya ƙwace wannan matar daga bawan nan. Kun gane kadiyar? Mace in ta mallaki mijinta, domin mijinta bawa ne, sai bautan nan ta fita daga sayyidin miji ya dawo ƙarƙashinta, to aure ya ɓaci, za a ɓata aure. Sai dai me? In sayyidin nan ya sayar ma wannan mata wannan mijinta domin ya ɓata auren, da niyyan ɓata aure don ya cire ta daga aure, to wannan auren na nan. Domin me aka ce ana ma mutum hukunci da saɓanin abin da yi. In kun duba an ce li fassin nikahi zawj fala yanfasikh mu'amalatan lahuma bi naqidi qasdihima, sai musu mu'amala da saɓanin abin da su suke nufi. Saboda haka ba za ta abin nan ba. Kahibatiha li'abdin liyantazi'aha, kamar dai a ba da sayyidin ya ce mata wannan mijinki bawa ni na baki shi kyauta. Kun san yana da iko ya ba da shi kyauta ko? To in ta ce ta karɓa, in ta ce ta karɓa, shikenan aurenta ya ɓaci da wannan mutumin, domin ba a haɗa aure da bauta. Amma in yayi ne da niyan ya hana ta mijinta domin iliyan ta zi'aha, Ya cire matar daga mijinta, to wannan auren na nan. Shi ce fa ukhidha jabrul abdi alal hibati. To daga nan ne, daga wannan matsala aka gane cewa ana iya tilasta bawa ya karɓi kyauta. A wannan daga cikin Mudawwana suka ɗauko, ana iya tilasta bawa ya karɓi kyauta. Wa malaka abdun jariyat ibnihi bi taladduzihi bil qima. Uba in ya ji daɗi da baiwar ɗanshi, to ya mallake ta, domin ku akwai mallaka shubha, akwai shubha na dukiyar yaro, dukiyar uban shi. Saboda haka in uba ya ga baiwar ɗanshi kuma ya yi talazzuzi da ita, ko ba jima'i ba, ko ya sumbace ta, ko ya rungume ta, to shi uban yanzu ya mallaki wannan baiwa. Ta tashi daga mallakan uba ɗa ta koma uba, amma bilƙima dole ya ɗauki kuɗinta ya ba yaron, dole ya ɗauki kuɗinta ya ba yaron. Wa harumat alaihima in wati'aha. To in kuma ya kasance uban ya taki wannan baiwar nan, shi ma yaron ya take ta, wato yaron ya taki baiwar shi, sai uba shi ma ya taki baiwa, to harumat alaihima, ta zama haramun akan uba, ta zama haramun akan ɗa, domin Allah ya haramta mutum ya auri matan uba. Wa ataqat ala mulidiha, sai kuma a ‘yanta ta in ta yi ciki akan wanda ya mata ciki. In uban ne ya mata ciki, to sai a ‘yanta ta najizan, nan take za a ‘yanta ta, ba sai ya mutu ba, ba ummu walad bace. Uba ne ya ga yaro da baiwa, sai ya take ta, sai ya bayyana ashe yaron shi ma ya take ta, to ta haramta a wurinsu su biyu. Sai kuma ya bayyana tana da ciki, to tunda ta yi cikin nan shi kenan dole a ‘yanta ta nan take ta zama ɗiya domin wannan ciki da ta yi. Wannan na samun shi ne a wancan lokaci da ake bayi. Wani suna tambaya su, to wai ku me yasa kuke karanta abubuwan nan da babu shi har yanzu? A yana da amfani, tarihin kusan abin da muka fito, abin da muke ciki. Da wannan hukunce-hukuncen a cikin kotu ake yin su, domin bauta ba mai inkarin bauta. Duniya gaba ɗaya ta kasu kashi biyu, ‘yantattu da bayi. Ba mai inkarin bauta, sai dai musulunci ya buɗe ƙatuwar ƙofa na yadda za a dinga ‘yanta bayi. To irin wannan tarayya ɗin yakan faru, uba ya taka baiwar yaro, ko ya zama cewa yaron ya taka ta. In bai taka ta ba, to ta zama ta uba kawai, sai uba zai rinka taka ta. Abinda aka abin nan kenan. Wali abdin tazawwuj ibnati sayyidihi, bawa ne sai ya ga diyar sayyidin shi yana so, to zai iya aurenta, aurenta halal ne. Ya ce ma sayyidin shi, na ga diyarka, ina so ka auren mun da ita. Abdul walahu, zai iya. Amma aka ce bi thaqalin, abu ne makaruhi. Malik ya ce yastasqiluhu, yana ganin nauyin haka. Ga kan sayyidi kana da bawa, bawan nan kuma yanzu aure diyarka, bi thaqalin. Wa milki ghairihi, haka nan bawa na iya auren baiwar wani, domin in ya auri baiwar wani shi ma bawa ne, babu abun kunya, babu wani abu nauyi a ciki, domin shi ma bawa ne ya auri baiwa. Saboda haka ɗan shi ma zai zama bawan wani. Dama abin da ake gudu, ɗanka ya zama bawan wani, to shi bawa ne, saboda haka zai iya yin haka. Ka hurrin la yulad lahu, kamar yadda yana halatta ɗa Ba a son ɗa ya je ya auri baiwa sai da sharuɗai, amma an karhanta haka. Ɗa ya je auri baiwa ba a so, baiwar wani ba a so. To amma in shi ɗa ne bai haihuwa, la yuladu lahu, ko an dandake shi, ko an katse mai azzakari, ko ku yana da hasur cewa azzakarin shi bai tashi. Kun ga wannan ana tunanin ya samu ɗa? To tun da ba a tunanin ya samu ɗa, ya halatta gare shi ya je ya auri baiwa. Dama abin da ake tsoron auren baiwa don kada ɗanka ya zama bawan wani, to shi bai haihuwa. Saboda haka babu komai hur wanda ke abin nan. Mutum na da baiwa sai ya aurar da baiwar shi wurin wani, wurin bawa ko ma ɗa, ya dai aurar da wani, sai kuma ya me ta haramta gare shi. Zai je taki mata wani, ta haramta gare shi.
Kamar bayanin da aka yi baya na idan aka samu ɗa da uba sun yi musharaka cikin gado, wanda aka ce to ana duba wanda ya fara takin ta in cikin na farko na ɗan ne ana jibinta ma shi ɗan.
Eh. In ciki na in ciki eh.
Ko kuma in na uban ne ana jibinta.
Eh.
To kamar yadda bisa kaddarawa sai aka jibinta ma shi ɗan saboda takin da ya shi ne cikin nashi misali. To idan ɗan ya mutu, to sai aka na na ɗan ne cikin ɗan.
Cikin nawa ne ne? Ciki nawa? Cikin ɗa Eh.
To da aka zo shi kuma uban ya mutu, amin ɗan sai ya mutu. To bayan ya mutu daga baya ita kuma baiwan ta mutu. To wannan gadon walaci ita wannan zai koma ga uban ne.
Wato in ɗayansu ya ma wannan mata ciki, to za a sake ta, ta zama ‘yantattar ɗiya. Amma ɗan na wanda ya mata ciki ne, muli da wanda ya mata ciki shi ɗan shi ne. Saboda haka sai a mai gado kamar ɗan shi.
To gadon
Saboda haka ɗiyan nan ko dai ya zama ɗan shi ko ya zama ƙanin shi. In uban ne ya mata ciki ya zama ƙanin shi, ya shiga gadon su. In kuma wancan ne ya zama jika.
Uban ko?
In ɗan ne ya ma baiwa ciki, kaga ya zama jikan uba. In kuma uban ne ya mata ciki ya zama ƙanin wancan.
Akan kalla abin da nake so in fahimta shi ne to bisa kaddarawa to shi ɗan da ya ciki da ta mutu ita baiwan shi zai gaje ta kamar gado kamar walaci ita shi ɗan.
Alwala'a liman ataqa.
Mana ta to sai ya zama a'a, to shi ɗan da sai ya mutu, da ya mutu kuma daga baya ita baiwan ta mutu.
Ai nan ana cewa ba a jiran mutuwa. Daga ɗaukan ciki aka san ta yi ciki, ta ‘yantu, na jizan wato ta ‘yantu, ba maganan jira, sai kawai ana jira ta haihu, ƙafa su ce ɗan wane ne ko ɗan uba ko ɗan ɗa, kenan, amma ta ‘yantu, ba a jiran mutuwa, nan take za ta yi, za ta zama ɗiya.
Akwai tambayar da aka makalla.
Eh eh.
Bayan har an haifi ɗan sai ya zamanto mutuwa ta shigo.
Eh. Waye mutu?
Ita matan, ita wannan wanda aka ‘yanta sai ta mutu.
Eh. Eh.
Bayan ta mutu kuma shi wannan da aka haifa shi ma sai ya mutu, shi ne yake maganan gadon.
Ɗan ya mutu, matar ta mutu.
To matan ta fara mutuwa.
Matar ta mutu, ai ita baiwa ce aka yanta ta, saboda haka wala'in ta ba mai gadon ta, tun daga ta ba tana da ɗa ba, to ai ɗan da zai gadon ta tunda tana da ɗa ba maganan wala'i.
Na'am. Shi ma sai ya mutu karmakallah.
In ya mutu shi kuma sai a ce ɗan wane ne? Ɗan ɗa ne ko ɗan uba?
Na'am, ɗan ɗa.
Ɗan ɗa? Su ɗa sai ya gadon shi.
Eh. Na'am, dama abin da
Nan ba babin gado fa muke yi ba.
Yawa, eh.
Babin da muke yi babin cewa uba da uwa sun taka baiwa wadda ke milkin ɗa ne.
Na'am.
Inda uban ne ya kai, ko da jin daɗi yayi da bai wannan jin daɗi kawai ya sumbace ta ko ya rungume ta, alhali ɗan nan bai take ta ba, to wannan baiwa ta zama baiwar uban. In ta yi ciki ta zama ummu walad, ba za a yanta ta ba sai uba ya mutu. To amma in ɗan ya take ta sannan uban ya take ta, nan ne matsalan yake. Ta haramta akan su biyu wani ya take ta. In kuma ta yi ciki, nan take za a yanta ta. Shine abin da yake. Wai shin kuna da bayin nan ne? Eh, bawa ya aure ne? Eh, bawa ya aure eh ‘yan sayyidi. Yawa, an ce lil abd ba ya aure ‘yan sayyidi, ya aure ta. Eh, a'a, ‘ya'yanta ‘ya'yan bawan ne, ‘ya'yan bawan ne. A'a, ba bayi ba ne. Eh, ba bayi wancan ba ne. Eh, ɗan sayyidi shi shine muka karanta yanzu. Wala abdin tazawwaja ibnati sayyidihi bi thaqalin, amma an karhanta wannan, akwai nauyi a cikin abu. Wa mulki gairihi, haka nan kuma shi bawa ba komai ya je aure baiwar wani. Bawa ya aure baiwar wani babu wani matsala a cikin shi. Ka hurrin ko mun yi shi ai. Wa ka amatil jaddi, haka nan kuma mutum wato ya auri baiwa ta kakan shi. Wa illa, to in ba haka ba, fa in khafa zina, ba a son auren baiwa sai dai in ya ji tsoron mai zina. In akwai tsoron zina, to babu laifi mutum ya auri baiwar wani. Wa adami ma ya tazawwaju bihi hurratun ghayr mughaliya, da kuma ya rasa kuɗin da zai auri iya wadda yake bata da tsada. Ashe kafin ka auri baiwa sai kana tsoron zina. Mai tsoron zina to gare auri baiwa, ɗan shi ya zama bawan wani da ya zina. Kun ga tsananin zina ko? Ga ‘ya'yanka bayin wani ne da kai zina, balle ‘ya'yan shegu. Sharaɗi na biyu bayan tsoron zina shine ya aure bai da kuɗin da zai iya auren ɗiya wadda yake bata da tsada. Wannan ya nuna muku al'umma mata daban-daban ne. Akwai sharifa mai tsada, akwai mutawassita wadda ke tsaka-tsaki, kuma akwai daniya wadda yake mai arha. Haka Allah ya yi al'umma. Ba maganan imani ba zai wannan daniya din tafi wacce imani, amma haka Allah ya yi mutane da daraja daban-daban. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum. Allah na yin wannan da ya jaraba mu. To ashe kenan bai ba a yadda ka je ka auri baiwa sai ka kasa kuɗin mafi kaskantacciyar diya, mafi kaskantacciyar diya. Walau kitabiyatan, wannan ko da kitabiya ce, wato gara ka je ka auri diyar Kirista ko ba Yahude, ‘ya'yanta su zama ‘ya'yanka, ‘ya'yanka da ita su zama ‘yantattu, akan ka je ka auri baiwa. Au tatahu hurra, koko an yadda mutum yana da matar shi ƙarƙashin shi ɗiya, amma la tu'affihu, ba ta iya wato ƙosar da shi. Ta hurra yana da ɗiya mata, amma ba ta ƙosar da shi, ba ta gamsar da shi. To wannan in zan ba ta gamsar da shi kuma yana tsoron zina, Kuma bai da kuɗin da zai sake auren wata irinta diya, to wannan an ba shi rangwame, sai je auri baiwa, baiwa wani, domin tsoron zina. To har gara ya abun nan. To me yasa wayansu matan ba sa gamsar da wayansu maza, wayansu mazan kuma ba sa gamsar da wayansu me mata? Saboda ka Allah na yin kowa da irin nashi sha'awa. Sai ya duba halin shi in ya zo aure, ya duba halin shi in ya zo aure. Na ɗaya, kada ka je ka auro macen da ta fi ka buƙata. Khadija ko? Kakka auro mace da ta fi ka buƙata. Ita kuma wata mace ba ta da buƙata, kar ta je ta auro jarababben miji, zai wahalar da ita.
Abin a duhu yake ai.
A ta ai masana sun sani. Masana sun sani. Wanda ya fita daga babin fikihu. To ina muke? Walau kitabiyatan, ko da kirista ce, au ta hurra ko wali abdin bila shirkin wa mukatibin wa gadaini nazaru sha'r sayyida. Ya zo wani babi daban cewa bawa bila shirk, bawa ne mutum yake da shi ko mace take da shi wanda ba a yi tarayya a bawan nan ba, macen ita kaɗai ta mallake shi ko mijin macen shi kaɗai ya mallake shi, ba shirki ba tarayya a cikin shi. Wa mukatab, ko kuma da aka yi mukataba da shi zai biya kuɗi, yana biya a hankali hankali yana neman yancin gan shi. Wa gadain, wa gadain shine qabihul manzar, wanda bai da kyawun kallo, ba in an gan shi mace ta gan shi ba ta sha'awar shi, in mace ta gan shi ba ta sha'awar shi. Wagadain shine wagadain su bi ko nazaru sha'ar sayyida. To in wannan bawa yana da sayyida kuma gashi Allah ya shi qabihul manzar, in an kalle shi dai ba a sha'awar shi, babu laifi ita sayyidan nan ta yi mu'amala da shi ba tare da ta sa ɗan kwali ba ko gyale. Domin me? Ba a tunanin wani abu tsakaninsu. Mace dama matsalan sha'awar mace ne zuwa namiji, ba miji zuwa mace ba, game da bayi. Saboda haka zai iya kallon gashinta. Ka khasiyin, haka ne wanda aka dandake wagdin, shi ma wanda yake bai da kyawun gani. Wali zaujin ko haka nan, ko da wagdin li zaujin, ko da bawa ne namiji, in dai bai da abin da aka dandake, in namijin ne shi ma zai iya ganin su. Wa ruwiya jawazuhu wa in lam yakul lahumu. Wata riwaya daga Malik ta ce ai kowane irin bawa ne, ko ba bawan miji ba da mata, in dai ba sa da kyawun gani, ga sunan dai da sigan da ba a sha'awarsu, suna iya ganin gashin sayyida ko za su iya ganin gashin mace 'yan ɗantacciya. Wato za ta iya rufe, za ta iya cire ɗan kwalinta a wurinsu. Kun ga wannan ya nuna kenan wannan iffa a wurin sayyida ne. Da su bayin akan hana su wani lokaci masu saka hijabi don ba su da daraja da kima a cikin al'umma. Mace intacciyar mace mai daraja sharaf ita ce ba a son ma a ganta, kamar yadda lu'lu yake maknun ɓoye, haka mace musulma mumina take. Amma wadda yake mutabarrija ga ta nan buɗe, kowa na kallo, sai dai baiwa. Saboda haka a irin wannan mujtama na musulmi sai ka ga mutum da matan shi yantattu, ga sunan sun yi lullubinsu, sun ɓoye jikinsu, sannan kuma ga bayinsu ba su yi wannan shiga ba. Domin an ruwaito ma Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an ruwaito yakan in ya ga mace baiwa tana irin wannan lullubin ma yakan hana ta. To ku ga yadda duniya ta canja, yanda yanzu macen da ta fitar da jikinta da gashinta ita ce wayayya, amma lokacin musulunci ita ce kaskastantiya mace, ko ba haka ba? Yanzu wadda ta rufe jikinta ta sa niqab ta rufe shi ake ganin ta kamar ba ƙauya ko?
To ku ga yanda musulunci ya koma a wurinmu yanzu, inda ba ma karanta fiqihu za mu gane haka? To yana da amfani mu karanta kuma kan mu canja shi. Duniya ta canja. Ma'ayir in qalabatil ma'ayir, abinda ake auna gaskiya ya canja. Allah ya shirya da mu. Wa khuyyirat al-hurra ma'a al-hurr fi nafsiha bi talqatin ba'ina. Wato mace ce mijinta ya je ya auro mata baiwa, yana auro bai wannan sai matashin nan da take ɗiya sai a ba ta zaɓi, kamar da aka nemi Barira aka ce a ba ta zaɓi fi nafsiha, shin tana son ta ci gaba da aure da wannan koko ya sake ta bi talqa, amma saki ɗaya ba ina, amma bai iya dawo da ita, saki ɗaya na ma bai iya dawo da ita, ba raji'i ba ne. Mutum ne yana da mata, ba an ce in kana da mata kuma ba ta gamsar da kai ka je ka auro baiwa da sharaɗin me, kana tsoron me, zina, sannan kuma baka da kuɗin ya, baka da kuɗin ya, sai ka je ka koma ka aurowa. To kana auro bai wannan matarka ta gida sai a ce an baki zaɓi, kina so ki zauna ki zauna, ba kya so ki zauna an sake ki saki ɗaya ba'ini kuma bai iya dawo da ke wai kafin ki kare idda. Domin me? Babban aibi ne, babban aibi ne mutum yana da matar shi diya mai daraja ya je mata kishiya baiwa, sai kamar ya mai da matar shi ita ma me. Kuma haka ne matan ba sa son in ka sake aure ka zo kuma ka kawo wata wadda me, amma ka kawo wadda take can sama sai kuma su ji a su ma sun ƙara daraja. Eh, yanzu sun ƙara daraja ne, sai dai waccan za ta iya zuwa gidan nan. Kuma ba ina sakin, domin me? Don kada ya ci zai dawo da ita kafin ta ƙara idda. Shi yasa duk sakin da aka yi a kotu to ana yin shi ba'ini ne, ba ka iya dawo da mace. Ka tazwiji amatin alaiha, ko kaman wato yi ma auren ama akanta, aw thaniyatan, mace ce ta yadda ka auro baiwa na yadda, ka auro baiwa na yadda, ba komai, na yi hankuri. Kai kuma sai ka ji daɗin haka, sai ka je ka ƙaro thaniya, ka ƙaro ta baiwa kuma ka ƙara aure. Auren nan da kai ta biyu ta ma za a sake zuwa wurin matan nan, shin kin yadda ki zauna cikin bayi mata biyu? In bata yadda ba shikenan sai a ce ka sake ta. Domin me? Aibi ne samun ta biyun ma akanta. Aw ilmu habi wahidatin, ko mace ce ka auro baiwa kana tsammanin ɗaya ce, ka auro mace hurra, ashe kana da baiwa. Wani ma masu tafsirin suka ce a kai ma kana da mace ne. Fa alfat aksar, ko da ta zo gidanka sai ta samu ah ba baiwa ɗaya gare ka, bayi gare ka biyu ko uku, ita ce ta huɗu. To ita ma ana ba ta zaɓi. Domin me? Wannan yaudarar da kai, domin kuma ƙasƙanci ne gare ta, ta zo ta samu bayi a ciki. Wala tubawwa'u amatun bila shartin aw urfin walisayyid safaru biman lam tubawwa. La tubawwa amatun, in mutum yana da baiwa, wannan bai wannan sai ya aurar da ita zuwa ga wani, to wannan bai wannan za a keɓe mata gidanta daban ne domin miji ya yinka zuwa wurinta, shine tabawwa, a keɓe mata gida don mijinta yinka zuwa, ko za ta tsaya wurin sayyidinta domin ta ci gaba da mishi mai hidima. Bai wasu ce tana mai hidima, tana mai wanke-wanke da share-share da komai, sai ya aurar da ita. To ina za ta? Gidan miji. In ta je gidan miji to ya maganan bautar shi? Shine aka ce la tubawa amatin, ba a bata gida nata daban bila sharɗin, sai dai lokacin da wanda zai aure ta ya ce zan aure bai wakka da sharaɗin za ta bar gidanka a bata gida nata daban.
Da inda zan ka zuwa mata, ita kuma tana zuwa tana aiki a gidanka. Aw urfin, ko al'adar wannan yanki haka ne, in ka aurar da baiwarka, al'ada ta ce a mata gida nata daban. Walin sayyidi safaru biman lam tubawwa. To mace fa da ba a yanke mata gida ba nata daban, tana gidan sayyidinta kuma tana da miji, wannan sayyidin zai iya cewa zan yi tafiya, ki zo a yi tafiya da ke. Wato sayyidi ya fi ƙarfi akan wa? Akan miji. To wanda ya aure ba wani kenan. Allah tsare mu da wannan bauta. Wa an yada'u min sadaqiha, kuma sayyidin nan na iya ragewa daga sadakinta, ya ce a kawo sadaki a rage, domin daman sadakin wurin shi zai zo ba wurin ta ba. In lam yamna'hu dainuha, matukan cewa babu wani bashi akan ta ita baiwar wadda za ta biya. Saboda haka in an biya ta sadakinta da sadakin za ta biya ga bashi, to wannan sayyidin bai da ikon ya ce ya rage wannan sadaki domin ta iya biyan bashi, illa rubu dinar. Zai iya rage mata sadaki amma banda rubu dinar. Sayyid da ke da baiwa bai iya cewa na rage sadakinta ƙasa da rubu dinar, domin rubu dinar shine mafi ƙarancin sadakin da ake iya karɓa, shine ake ta rikici da mutane har yanzu, rubu dinar, domin shine mafi ƙaryaci abin da za a yi auren mace da shi, kuma haƙƙi ne na Ubangiji, kuma shine ake shari'a a ƙasar nan. Shi yasa da Nigerian menene Supreme Council for Islamic Affairs, akwai wani abu haka ko?
Supreme Council for Islamic Affairs.
Sun yi kwanan nan, sun fito da jawabi kwanan nan, duka bai fi sati 2 ba, suna cewa suna dudduba matsalolin sadaki, cewa kada ya kasa rubu dinar. Sannan kuma a cikin bayanin duk da haka, ko abin da ma'auratan biyu suka yi ittifaki a kan shi, shi ma sadaki ne. Kaga sun fita daga mazhabin Malikiya sun koma wani abu wanda yake ya buɗe hanya ma za a yi muta. To kaga shi yasa in suna yin irin wannan abun, shi za su kawo fanɗarewa al'umma. Ya kamata duk wani abu yake na gwamnati, na shari'a da hukuma, su tsaya akan mazhab ɗaya. In ba su tsaya kan mazhab ɗaya ba, to ba abin da ma za a yanke hukunci akan shi, domin komai za ka samu khilaf a cikin shi. Allah ya shirya da mu. Saboda haka shi ko sayyidi bai iya rage dinar. Sannan wa man'uha, shi sayyidin nan kuma mutum ne ya auri baiwar shi, zai iya hana zuwa ta je wurin mutumin hatta ya qabilahu, sai ya karɓi wannan sadaki. Wa akhadhuhu, sannan kuma zai iya riƙe wannan sadaki ya amfani da shi. Wa in qatalaha aw ba'aha bi makanin ba'idin illa li zalimin. Wato zai iya riƙe wannan sadaki bayan ya karɓe shi, riƙe shi, ya amfani da shi dan kanshi. Kuma wa in qatalaha, ko da shi ya yi mubalaga a nan, ya ce ko da sayyidin ya kashe ta ne, aw ba'a, ko ya sayar da ita, bi makanin ba'idin, wuri mai nisa, illa li zalimin, sai din ya aurar da ita zuwa ga zalimi. To wa fiha, a cikin Mudawwana, yalzamuhu tajhizuha, ya lazimci shi sayyidin yayi mata kayan ɗaki, bihi, da wannan kuɗin sadaki. Domin da kuɗin sadakin nan da ake karɓa, wannan Allah ne ya wajabta akan miji, da kuma kuɗin sadakin nan ne ake yin tajhiz a yi mata kayan ɗaki. Ashe kun ga nan, in kana son matarka a yi mata kayan ɗaki, ta zo da air condition, ta zo da kuka, ta zo da kayan falo, ta zo da mai kuma, kai miji da kake so ta zo maka da wannan, ka biya ta sadakin da za ta iya zuwa da su, ko ku kai hankuri a kawo maka ita da ɗan akwatinta. Kun gane? Wato da sadaki ne ake ma yarinya kayan ɗaki.
Ka ba ta 150,000, kuma wai kai kana so a kawo maka gado, a kawo maka kuka, a kawo air condition, a kawo maka kayan sitting room, da 150,000 za a kawo ma? Eh? Har duka wannan bai dace ba. Ka ba da sadakin in kana so wani abubuwa, ko ka huta ka ce na ba ku sadakin 150,000 da yar jikakki ki zo, amma za ki zo ki samu wayannan kaya na shimfiɗa. Eh.
Karfakallahu. Shi ma ai wajen akwati miliyan 1 da wani abu ya kashe a akwati.
Waye ce? Nan muna cewa abin da kake so matarka ta zo da shi gida, kayan ɗaki da kayan tajhiz, daga kuɗin sadaki ake yin shi, ba ɗorawa miji ubanta garama ba. Wai dan zaka aurar da ɗiyarka, Allah bai ɗora maka kuma wani wahala ba. Kuɗin sadakinta ne za a yi mata abin da shi miji ya kawo. To in mun fahimtar da mazaje cewa kuɗin nan da ka kawo fa shi ne kayan ɗakinta, za a samu matsala. Sai dai ya ƙara sadaki ko yadda da a kawo ta da tabarma. Eh? Zai ba da nawa? Miliyan me zai yi? In ka ba da miliyan, to a kawo maka kayan miliyan, kayan tajhiz ne. To nan ana cewa sayyidi yana iya riƙe kuɗin kuma, amma a cikin mudawwana wa fi haɗin mudawwana yalzamuhu tajhizuha bihi, ya kamata a yi mata kayan ɗaki da wannan kuɗi. To kun ga za a yi mata kayan ɗaki da wannan kuɗin, kuɗin zai koma wurin sayyidi ne ko za a yi mata kayan ɗaki da shi? Wa hal khilafun wa alaihi al-akthar, shin akwai saɓani akan maganar Malik? Ya ce sayyidi in an ba da sadaki nashi ne ya riƙe kuɗin shi ne. Can kuma ya ce da shi ne za a mata kayan ɗaki. Akwai saɓani ko babu? To mafi yawan malamai sun ce akwai saɓani a cikin maganar nan. Awul awwal, ko suka ce a'a lam tubawwa, wato koko maganan wato na farko shine wanda yake ba tana cikin gidan shi, koko au jahazaha min indihi ta'wilani, koko shi sayyidin ne zai mata kaya daga wurin kuɗin shi. To wannan akwai ta'wilani, ta'wili biyu daga cikin Muwatta wanda yake malamai suka fahimce shi. Mu tsaya nan ba?
Mu tsaya nan malam.
Eh.
Ba mu biyu
Kan wannan magana ta maganan sadakin nan.
Eh.
Yana da kyau malam shawara duk juma'a a riƙa maimaita cewa wannan 50,000 ɗin nan in 100,000 ne, in mutum zai aurar da zai auri ya, to ya yi mata irin ya kawo kuɗin da za a yi mata wannan kayayyakin.
Ya kamata.
Yawa.
Domin mu canja wannan al'ada ɗin nan, domin wallahi da yawa akwai mutum za ka same shi, akwai kwanan nan mutum da ya zo ya same ni, mutum mai girma, mai daraja, mai arziki, amma mai ya bar aiki ya daɗe, saboda haka kariyan arziki ya zo mishi, sai dai yana da wata babbar gona. Gonan nan ta kusan hekta 50 mai kyau. Ya zo yana so ya sayar da ita. Na ce to me ne na sauri gaggawa kana so ka sayar da gonan nan taka? Ya ce wallahi 'ya'yan shi ne lokacin aurensu ya zo. Kai yana so wanda zai biya gonan nan ko da miliyan 50 ya bashi, a hankali yana biya miliyan 300. Akwai wayansu sun sayi miliyan 500 ya hana su domin yana tsoron kada ya ba wayansu. Yani maza suna shiga babban bala'i in ɗiyar shi ta girma ta isa aure bai da kuɗi, har ƴar kadarar da yake da sai me dan ya je ya mata kayan gida.
Sayar.
Wai suna gani in ba su wa'annan kayan gidan nan ba za a zama abun kunya ko rashin bata da daraja. La, mu koya ma miji, don za ka aure da ɗiyanka, 'ya'yanka, ba shi ne kake da wani a nauyi a kanka ba. In kana son ɗiyar mutum to ka yadda cewa kai za ka yi kayan ɗaki, kai za ka yi komai.
Ko ku ka bata sadakin da za a yi tajhizin ta da wayannan kuɗin. Amma bai kamata uba dan zai aure da ɗiyan shi bai zama ya kashe wani kuɗi. In muna haka, duka wayannan matan nan da kuke gani sun balaga suna gidaje ana jiran auren su, tuni zaka ga me an aure da su. Eh.
Ai wannan dalilin da zai hada matan masu aure.
Wani dalili?
Dalilin cewa sai namiji ya kawo kayan da za a yi musu Akwati ma yana hanawa.
A'a. A'a, za ka gane. In an ce kai za ka kawo kayan da za a yi ɗaki, sai ka ce to tunda ni fakiri ne na yadda ko tabar ma ta zo mu kwanta, na yadda.
Kenan. Kenan. Mazan ma na da ƙarya.
Ai mana. Ko tabar ma.
Mazan muna da ƙarya.
Eh. A'a, akwai wani malami ya zo min daga aka ji. Wani malami ya zo min daga Lagos. Don Allah a taimake ni, ina neman kuɗi da Allah zan aure da 'ya'yana. Na ce kai malami mai wa'azi? Kai malami mai wa'azi? Ku ne ya kamata kuma mutane wa'azi? Sai ya ce kai ba za a fara kan shi ba kuma zai wuya. Wallahi yana haka mun ji daɗi. Ashe akwai samari. Wani samari nan, wani samari a nan take ce to malam ni haka ne auren nawa, sadaki kawai na bayan suka bani yarinya ta zo a nan garin.
Mun san ma inda ake hakan kuma malam ana yi din yana yi, amma matsalar shi ne sai dai idan da ɓangaren iyayen yarinya da ɓangaren gidan uba za a yarda namiji za a yi wannan abu. Kuma wallahi malam gori kaɗai ya isa ya kashe
Wai gorin me? Wai ina mamaki, miji gashi fakiri bai iya sa gida da talabijin da komai, me yake neman mata sai ta zo mishi da shi? Eh? Eh.
Nan muka daura aure.
Eh.
A nan muka daura aure, sadakin da kai rubu dinari ba, bai kai rubu dinari ba. Muka ce a ƙara. Suka ce ai su sun riga sun yi tufaki a haka. Muka ce to mu nan muna bin mazhabin Malikiya.
Eh.
Haka wanda ya zo nan ya kawo ɗaurin aure ya yi da mazhabin mu. Saboda haka ya ƙara kuɗin. Kuɗin da za a ƙara mana 30,000. Amma hotel ɗin da aka kama inda za a je a yi ne su da reception da dinner miliyan 1 da wani abu. Amma ana mana fara akan cewa don me mun shiga tsanani, don me za mu ce a ƙara 30,000.
50,000.
Eh, ƙara Eh, to abin da muke so saurayi ka gane shi ne al'ada da ƙarfi ake canza ta.
30,000.
Yau wannan ne, gobe wancan ne. Saboda kamar yadda ka faɗa malam, malamai su za su fara, sai kuma masu kuɗi wanda an san cewa suna da su sun
Sun fi ƙarfin a musu gori.
Su ce ‘yar kawai za mu ba. To kaga in mai kuɗi ya yi, mai mulki ya yi, malamai suka yi, shawarar da za su.
Kuma kusan wani abun mamaki, turawan nan da muke abun nan fa, turawa haka suke.
Ai ba turawa aka kawo duk ƙabilun nan na Najeriya wanda Hausawa su suke wannan.
Oh, sauran ƙabilu ma haka suke.
Wacce
Eh.
Akwai wacce ta musulunta, ita kabila ce.
Eh.
Sai wani kabila shi ma ya ce zai aure ta.
Eh.
Ta zauna nan Kinau.
Eh.
Za ta koma can Taraba. Wai ta zo tana ce min wai za a mata gado da katifa da sauran saboda mijin zai aure ta. Na ce shi mijin da zai aure ki Bahaushe ne? Ta ce a'a. Na ce ke Bahaushe ya ce? Ta ce a'a. Na ce to al'adan ku ana yin wannan? Al'adan ba a yi. Aure ne kawai ba ki sadaki ki kuma yi komai zai zauna a wurin shi. To saboda haka dole ne sai mun nuna mutane askinu hunna
Min haythu sakantum wujdukum. Eh.
Haka Allah ya ce mana. So gwargwadon abin da za a yi, abin da kawai shi ya faɗa ne da shi shine sai an tashi an yi tau'iya a nuna wa iyaye su daina cewa miji ya kawo kaza ya kawo kaza, don akwai auren da aka yi, na je malam nan Abuja nan ne dawo, aka mu akwati da manyan riguna da takalma da wannan abubuwan da wannan abubuwan A ciki wai na uba.
Na akan me?
Kaga wannan da wannan mai auren shi aka sa shi ya dole. To kaga wannan ma masifa ce. Ya kamata a ce Wayannan su sauke nasu, wayannan ma su sauke nasu, a yi aure na musulunci.
Aure na musulunci sadakin nan ne fa kawai. Sadakin nan ne kawai, ka ba da sadaki a yi tajhizin yarinya a kai ta gidanka. Mu sauƙaƙe wa juna. Ga su kuma matan sai ƙaruwa suke yi, ga su kuma mazan ba kuɗin aure, domin mu kallafa wa kanmu al'ada da take kuma taimakon alfasha. Bari mu ji.
Karatun da muka yi ranar Asabar, an yi magana banki a yau, shi ne nake son in samu taimako ko wajen malam ko wajen waɗannan ɗalibai wanda ya san banki.
Wanda ya san me?
Wanda ya san yadda banki yake.
Banki.
Akwai wani makoci na ne a da, sai na kira yaro na ce tura mai 500,000. Sai aka tura da ya sauran shiga ba, sai ya ce bai shiga ba. Shi yaron maimakon ya bari sai gobe sai ya ƙara tura.
Sai ƙara turo wani.
Sai miliyan 1 ta shiga. Sai muka kira shi, to miliyan 1 ta shiga, ka ganta? Ya ce ya gani. To da Allah turo mana 500,000. Sai ya ce ai dare ya yi sai da safe. Kuma ƙarfe 10:27. Sai da safe ya ce eh. Safe ana yi sai ya zo 8 saura minti 14 gidana. Ya ce ma duba wannan. Duba ya ce wai wani ya kwashe kuɗin.
A'a. A'a.
Sai na ce wani ya kwashe kuɗin, ce yana bin ka bashi ne, ce ka bashi wani sirrin lamba ka, ya ce a'a. Na ce to ka je ka kawo kuɗin mutane, ba za mu yarda da wannan. Sai je bankin shi, sai suka ce mai sai ya je ga alƙali ya karɓo takarda.
Takarda. To,
Ya karɓo takarda.
Eh,
Suka ce ya sa kuɗi wani banki inda gashi sun danne shi.
Eh, to tsaya ka je, wannan kadiya ta wuce karatu, bari a masana su tsaya su duba maka. Amma akwai wani abu, in kai transfer kuɗi sai kai kuskure, nan take za ka iya bugawa bankin ka ka ce wannan transfer da na yi ku tsayar da shi, ku tsayar, ana iya tsayar da shi.
To ba kuskure aka yi ba ma, ya shiga.
A kayi ne kai zaka ce kayi kuskure ne, transfer da kai wannan kuskure ne, a tsayar da shi ka a bayar da kuɗin. Suna yin haka sai a dawo maka da kuɗinka. Amma yanzu wannan to kuma ba eh to ga Aminu, ba Aminu, bari ga Aminu nan zai, Malam Aminu zai maka.
Ya tambaya ka kai.
Akan matsala maganar Supreme Council for Islamic
Eh. Eh.
da suke maganar sadaki, sai da sadaki ko kuma abinda mata da miji suka yi agreement a kai.
Eh.
Ina ganin akwai katuwar matsala idan malam kafin su fitar da wannan fatawar ana da kwantar kusa da su magana, saboda wannan abu zai affecting hatta masu mutu'a, yara masu abin da
Duk mana duk zai yi, duk zai yi, duk zai yi. Ya kamata musu magana na gaba in za su fitar da fatawa inda za ta shafi al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su tsaya akan mazhab ɗaya. In mun fara jin kunyan mazhab kenan mun rusa addini gaba ɗaya. Wannan magana malamai ne suka ce duk mutanen da suke sukan mazhab suna rusa shi, to addinin suke rusawa. Domin wani lokaci wani hukuncin ba za ka iya yi ba don saɓanin ra'ayuka.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Malam sai ya ƙara janyo hankalin samari fa kan maganar kayan ɗakin nan. Mafi yawanci samari malam abin da suke yi, in aka riga aka je aka yi ko kaya suka kai, za su janyo akwati sai su ce bari mu gani mai iyayenki suka sace mana. Suna yi. So don haka
A tsaya, an ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Baka aurar da diyarka zuwa ga mutum fasiki, baka aurar da diyarka zuwa ga mutum da bai ganin darajan ka, bai son yarinyar ka. Inda muna yin haka ba za mu samu matsala ba.
Ana aurawa.
Amma duk mutumin da ya san darajar uwaye zai dan an kawo ba mata aka aura ba. Kuma ku sani abin da nake gaya muku, mu al'umman mu muna ganin yawancin turawa kamar su ne suka waye wa duniya ba, ba ta lahira ba, ta duniya ba.
To yanzu babu abin da ya fi sauƙi kamar aure tsakaninsu, da ɗan zobe da ɗan dauri shi kenan, sai kuma ɗan walima da za a yi. Wata waliman ma mutum biyu, uku, huɗu, in masu kuɗi ne za su tashi su je wani wuri. Amma me, maganan kayan ɗaki bai taso ba. To sai mun koma haka inda muna son iffa mu tsare al'umman nan. Wallahi akwai mata da yawa sun rasa mazaje domin maganan takalifa, wahalar da ake yi wurin aure. Akwai maza da yawa su ma sun rasa aure domin abubuwan da ake buƙata su kawo don aure. Alhali ga yadda Allah addini ya sauƙaƙe muna. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu taimaka wa junanmu da kuma wayannan matasa. In kuma kuka kifa, nan gaba matasan nan duk za su zo su baku su fara abin da shari'a ta dace. Allah shirya da mu.
Wannan yake tambaya ce, akar makalla, a yi haƙuri, tambayar da na rubuto ta fita daga maudu'i. Ya ce shi direba ne, ya samu ya yi haɗari ya buge ɗiyar ɗan sanda. Ya ce aka je aka rufe shi, bayan an rufe shi aka ba da belin shi akan sharaɗi. Ya ce sharaɗi na farko shine zai yi akwatin ɗaukar gawar yarinyar. Ya ce sharaɗi na biyu, za a ɗauki ita wannan gawan, ya ba da motar da za a kai gawa a garinsu. Ya ce daga ƙarshe sai aka zo aka ce sai ya biya diyar ita wannan yarinyar. Ya ce shin malam, mai musulunci ya tanada ga mutumin da ya buge mutumin da ba musulmi ba? Waɗanne irin haƙoƙi ne Allah ya ɗora mai wanda yake musulunci ya ɗora mishi? Ya ce ya gode, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To in wanda ba musulmi ba ne amma akwai mithaq, wato alkawali zaman tare da su, ana ba su diyya. Saboda haka sai a bata diyya na ahlul kitab. Amma game da azumi wata 2, wanda ba musulmi ba, wannan mustahabi ne, ba wajibi ba. Amma an fi so, malamai sun fi so mutum ya wannan azumi na wata 2.
Wannan ya ce malam, na yi rubuta application akwatin.
Allah zai kama shi da ya ba da kuɗi an yi akwatin gawa, sannan kuma Allah zai kama shi da ya ba da kuɗi an ɗauki gawa an ji an kai ta mata burial na Kiristoci.
Abin da yake kan shi a doka ta musulunci da ma dokar ƙasa shine ya ba da diya. In zai ba da diya shi kenan, da kuɗin diya su yi abin da za su yi. Amma har in za su mai rangwame a diya domin ya yi wayan abubuwa, to ya zama kamar sauƙi gare shi ne.
Wannan yake cewa malam, mun rubuta mun yi medical na police. Ya ce yana roƙon malam, malam ya sa shi addu'a, idan wannan aiki na police alkhairi ne Allah ya sa ya samu, in ba alkhairi ba ne Allah ya musanya mai da abin da ya zama alkhairi. Ya ce ya gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai
Ya samu aikin ne ko yaya?
A wai list ɗin zai fito.
To Allah ya bashi nasara. Wannan aikin police fardu bil kifaya ne. Duk wanda aka ɗauke shi soja ko police ko duk dai wani aiki wanda yake na gwamnati ne, fardu bil kifaya ne. Ana ɗaukan ka ya zama wajibi a kanka domin kana tsaye ne a matsayin al'umma. Abu ne fardu bil kifaya. Abinda zaka nemi roƙon Allah ya maka jagoranci, roƙon Allah ya baka sabati, kuma kana daga ne wani filin jihadi ne. Allah taimake su gaba ɗaya.
Akwai Musa Garkuwa, ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan masallaci, an kwantar da iyalan shi yanzu a asibiti. Fanwan yake nema a sa ta addu'a, Allah ya ba ta lafiya.
Allah ya ba ta lafiya. Alhamdulillah. Eh, nasa.
Lafiya da zaman lafiya. Waɗanda wane ne rasu? Oh, Subulu, Allahu akbar. Akwai kanin Subulu, wannan mai sai da littafi a wannan wuri, kaninsa ya rasu, Allah gafarta masa, Allah ya yafe mishi. Akwai waɗanda suka rasu, Allah ya yafe musu. Marasa lafiya, wannan iyalin Musa Garkuwa da shauran waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Shi kuma malam da yake ƙoƙari wajen fahimtar da mutane wannan.
Tantagaryar tatacciyar mazhaba, muna roƙon Allah ya ƙara bashi lafiya, Allah maɗaukin sarki ya bashi ikon ci gaba da karatu, mu kuma Allah ba mu ikon yin amfani da abin da muke ji. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.